Abubuwan da zai sa ki dinga fita a cikin zuciyar namiji, kawai ya ji ke son ki ya fara ragewa tare da shi, ki ga ke kuma kamar alamar mutumin da yake ji da ni da fa abubuwa sun canza. To ba wani abu ba ne mace take sa ta fita a zuciyar namiji illa na farko namiji yana sa respect. Yayin da ba mace ba ta da ladabi, to dole za ki fita daga zuciyar namiji. Haka Allah ya haka ya halicce shi, yana son ladabi da biyayya. To a lokacin da kika ce ke ba za ki masa wannan ladabi da biyayyan ba, an samu matsala, kin samu matsala a cikin zuciyarsa. Ƙwarai kuwa. Na biyu kuma, ki zo ki nuna ke irin bossy lady ɗin nan ne, ta irin ke ce oganiya, ke ce ya kamata a dinga ki, sai abin da kike so za a yi. To namiji ko iyayensa ma sun san dabaran da suke yi, in dai namiji ne suke ɗan saita shi ya saitu ta hanyar da suke da buƙata. Saboda shi ko ogan shi ne a gurin aiki, ba so a dinga bossing ɗin shi. Balantana kuma ke da ke matar shi ce, budurwar ko budurwar shi ce. Namiji baya son mace bossy, ki dinga nuna ke sai dai abin da kike so za a yi, ke kaza, ke kaza. Namiji gashi da kin fara fita a cikin zuciyar shi, kin fara fita a cikin zuciyar shi. Ko yawan kuka, mace haka kawai ki dinga yawan kuka. Haka kawai da an yi abin da ya kamata da abin da bai yi kamata ba, ke kawai ba ki da wani abu sai kuka. Ki tai masa irin wannan baƙin halin haka kawai, ko bini bini ke aikin ki kenan, ko kuma a ce a yawan canza yanayi, ke yanzu yanzun nan za a ganki lafiya, anjima kuma ki ta wani abu kamar iskokai. Ba wani iskokai, kawai baƙin hali ne. To namiji duk mai yawan yi masa haka, yawan ɓacin rai, yawan damuwa, to namiji fita kike a cikin zuciyarsa. Duk yanda yake son ki, kina sirewa a zuciyarsa. Duk yanda kika kai ga damuwa, ki tabbatar cewa ba ko da yaushe ba ne, saboda in yau kina iya gane cewa kina yawan kuka, tun kukanki yana yi, tun yana yawan ɓacin ranki yana damun shi, to zai riga ya saba. To kar ki saba wa mazajen ki wannan abu. Kina fita daga cikin zuciyar shi, kina sare masa. Duk mace mai yawan wannan abun, kina sare mashi. Tun yana ɗaukar wannan abun da muhimmanci, zai zo ya fara ɗaukarsa da muhimmanci da gaske. Kar ki dinga nuna wa namiji kina da zafin kai, ke mai zuciya ce, ke mai baƙin hali ce, ke mai faɗa ce, yawan faɗa, mace mai surutu. Ya zama kina yawan mita ba yan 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 yan, kafin ya ɗaya kin yi 100. Daga an yi shi ba za ki baya magana, baya wucewa a gurinki. You are very nagging. To namiji za ki sire masa, za ki fita a cikin zuciyarsa, ba ki da mazauni a cikin zuciyarsa. In da kina 90%, to kin fara dawowa daga 80, kin fara dawowa 70. Ba a son mace mai nagging, faɗa, ke abu baya wucewa da wuri. To namiji in kina so ya dinga growing a cikin zuciyar shi, wallahi kina da faɗa ki daina. Sai zafin kishi, mace mai zafin kishi, zafin kishi ba abin da baya jawowa. To in kina da zafin kishi, to kina fita daga cikin zuciyar namiji, saboda zafin kishin zai iya sawa kin gane you be kar ki dinga zargin shi, kina ki sa mashi ido a cikin al'amuran shi. Namiji baya son sa ido, shi ba ɗanki ba, akan me zaki dinga sa masa ido? A dinga duba, ki dinga duba wayan shi, ko kuma an kirawo shi ki ce wa ya kira ka, ko kuma ina ka je ka zauna ka daɗe ka baka dawo da wuri ba, ko kuma baka zo da wuri ba. Me ka tsaya yi, ina ka tsaya, kina masa wannan bin ƙwaƙwafin, kina shiga rayuwar shi, to kina duba wayar shi, wallahi fita kike a cikin zuciyar shi. Kina ganin kamar kulawa ce, to namiji baya son irin wannan abun, baya son irin wannan abun. Fita kike a cikin zuciyar shi, ko ya da ya kai da son ki, to za ki dinga fita daga cikin ransa ɗaya bayan ɗaya. Tun kina kallon wayar namiji kina yawan mishi ina ka fito, ina za ka, ya ka daɗe, malama ki bari. Fita kike a cikin zuciyarsa. Sai kuma namiji ba a sa shi dole. Kina so ya miki abu wancan aba namiji idan ko da mata da yawa, mata kamar a ce yara suke, za ki iya juya shi yanda kika ce zauna ya zauna, namiji a ce tashi ya tashi. Eh, amma fa in kin san yanda za ki. Yaro ne za ki ga yana kuka, kuka yake, amma sai kin zo kin ɗauke shi daga inda kike so ya tashi nan, ba zai taɓa zuwa ya same ki ba, sai dai ke ki zo ki ɗauke shi. Duk bala'in ki, yaro in ya fara abin shi, Haka za ki zo ki lallashe shi. To haka namiji yake. Ba a sa shi dole. Idan kina so namiji ya yi miki abu fiye da yadda kike tunani, to kar ki sa shi dole. Kar ki nuna masa kamar dole, ki nuna masa kamar dole ne ko kuma ke dole za a yi miki. Amma akwai ladabban magana da kuma yanayin yadda za ki roƙo ko kuma ki maula, yadda za ki wa namiji. Akwai dabaru wanda ake wa namiji, wanda in kullum za ki ce siyo min kaza, ko ba shi da shi sai ya kawo miki shi, saboda yanayin lafuzan da kike masa da shi. Wani namijin fa yana da shi amma ba bai da shi ba, amma yanayin yadda ake tafi da shi shi ne yasa baya yi, saboda ba a tafi da shi cikin ladabi da siga ta ƙasƙantar da kai. Kin gane, duk zafin kan namiji dole akwai halin da za ki juya shi. Shine magana. Magana mai daɗi yana sa namiji abin da baki sani ba ko kuma ya ƙara miki son shi a cikin son ki a cikin zuciyar shi. To rashin iya magana yana ɗaya daga cikin abin da yake kwandima mata a cikin zuciyar mazansu. Kina ji kina gani mijinki ki ce an mishi asiri, ba asiri ba ne, ba ƙwace shi aka yi ba, ba aljanu suka shige shi ba. Kawai ke ce baki iya amfani da shi ba. Wannan abin yana cire mace a cikin zuciyar namiji, rashin iya magana. To idan kina san kina cikin waɗannan abubuwan ma da na lissafo malama, in kina so ki riƙe mijinki, son ki ya dinga ƙaruwa a cikin zuciyarsa, to ki canza halaye.